Littafin Ƙarfe a Wuta kashi na huɗu, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malam Lawan ya kurma ihu. Cikin tsananin zafin nama sai ya cire hular kan Malam Lawan ya tura masa ita baki. Sannan sai ya ciro wukar ƙugunsa ya yanke shi a dantsansa, aiko sai jini ya ɓalle. Ya durƙusa gabansa sannan sai ce, "Yanzu ai ka ji daɗin bayar da rahoton zuwa na. Ragon maza kawai." Ya tashi tsaye, ja da baya, ɓace cikin duhu, ya bar shi a mawuyacin hali, ga karaya, ga yanka, gashi kuma ya toshe masa baki. To ko da ya koma gidansa da yake zaune, ciro wukar da ya yanki Malam Lawan ya yi jifa da ita, ya tsaya yana haki. Abin da ya alkawarin dainawa yau ya yi, ya zubarwa da wani jini. Ya dafa kansa yana huci cikin tsananin damuwa. Yau Sumayya ba ta haɗa tafiya da Nabila ba, don da wuri sosai ta fita za ta shiga asibitin Murtala ta duba wata yayar babansu da aka kwantar a emergency, za ta kai musu abinci. Suna tafe da mai adaidaita sahu sai ta hango wasu mutane na ta shiga suna fita a wani layi. Duk da lokacin gari bai gama hasken da za a ce mutane suna wannan tururuwa ba. Da sauri sai ta tsayar da mai babur ɗin, sai ta biya shi kuɗinsa ta sauka. Ta nufi layin da mutane ke shiga suna fita. Wurin duk babu mata sai maza, amma hakan bai hana ta kutsawa da son gano abin da yake faruwa ba. Tsayawa ta yi ta tambayi wani magidanci abin da yake faruwa, sai ya sanar da ita gawar wani yaro aka tsinta a bayan makabartar unguwar, an yanke masa al'aura da wasu sassa na jikinsa. Jikinta na tsima ta ci gaba da kutsawa tana faɗin, "Ku matsa, ni yar jarida ce," tare da nuna musu ID card ɗinta. Ta ɗaɗɗauki hotunan yaron, sannan sai ta tsaya tattaunawa da mutanen da suka fara zuwa suka tarar da abin. Sai kiranta ake a waya ana jira ta kai abinci. Ta amma sai da rana ta ɗaga sosai aka gama komai, 'yan sanda suka zo, sannan sai ta yi shirin tafiya. Shi ma sai da ta karɓi lambar wayar wani ɗan sanda da zimmar zai dinga bata update na sakamakon binciken da za su yi a kan gawar. To ko da ta je asibiti ta sha faɗa na rashin kai musu abinci da wuri ko a jikinta, saboda ta samu rahoto, don haka tana ajiye musu abincin sai ta waje. To sai dai bata fito daga emergency ba, sai ta dinga jin ihun wani babban mutum kamar mara gaskiya. Haka ta koma tana leƙawa sai ta ga abin da yake faruwa. Magidanci ne ake masa ɗinkin wani uban yanka a dantsansa. Jikinsa ya yi kace-kace da jini duk da ana masa allurar kashe zafi, to amma sai ihu yake yi. Ba neman izini sai ta rufta ciki. Ta ce, "Sannu bawan Allah, ka yi haƙuri, Allah ya baka lafiya, ka daure." Duk suka waiwayo suna kallonta har da ma'aikatan. Mutumin ya ce, "Na gode sosai." Ta ƙara matsawa ta ce, "Amma hatsari kai ne? Ko da yake wannan yankan makami ne ba hatsari ba." Ya ce, "A wani ɗan daba ne ya sare ni jiya cikin dare. Dama kuma hukuma ta daɗe tana neman sa." Sumayya ta gyara tsayuwa ta ce, "Subhanallah, bawan Allah, a wacce unguwa ce haka? Ko rigima kuka yi da shi ne?" Ƙanin Malam Lawan da yake tsaye a wurin a fusace sai ya kalli Sumayya ya ce, "Dalla malama fita, mutum yana fama da kansa kin zo kina ta masa wasu surutan banza." Ta ce, "A Allah ya baka haƙuri. Ka sani ko akwai wani sakamako da zan iya masa? Kalli saran da aka yi masa fa. Idan ba za ka damu ba, zan naɗi muryarka, za mu saka a rediyo, ko Allah zai saka hukuma ta bi maka haƙƙinka. Barinsu da ake yi suna cin bilis, shi yasa suke ta ci gaba da barna." Malam Lawan ya ce, "Ke rufa kanki asiri, hatsabibanci da ta'addancin yaron ya wuce tunaninki." Sumayya sai ta zaro wayarta za ta yi magana, sai ga wasu mutane guda biyu sun shigo da wani kaki a jikinsu, waɗanda bata san na menene ba. Suka mayar da ƙofar ɗakin suka rufe. Malam Lawan ya kalle su, ba 'yan sandan da aka kawo suka tsaya masa likitoci suka zo kansa ba ne. Sumayya ta yi tsalle-tsalle da ido. Ɗaya ya ƙirga mutanen da suke cikin ɗakin da likita ɗaya, nas ɗaya, sai ƙanin Malam Lawan da Sumayya. Dan duk makwabtan da suka kawo shi sun tafi wurin sana'o'insu, sai ce, "Ku biyar ne a ɗakin nan. Idan ka sake muka ji labarin sunan wanda ya maka wannan raunin, to za ka maye gurbinsa da ya bari a gidan yari.
Don haka ka ja bakinka kai shiru. Sumayya ta ce, "Ban gane ba yallaɓai, mutum mai laifi kuma a ce kara faɗi waye? Baka ga irin illar da aka yi masa ba ne? Ga karaya, ga rauni, da ya kashe shi fa?" Ya ba ta ansa da cewa da ya kashe shi, bakinki zai iya saka ki ɗauki hukuncin da za a yi masa na kisan. Daga nan sai suka juya suka fice. Mamaki ya mamaye Sumayya, ta ce, "Kai ko bayan Allah, waye wannan shi kuwa da har jami'an tsaro masu kaki za su hana bayyana laifinsa? Ana sana aka ki kama shi kenan?" Malam Lawan ya ce, "Ba za ki ja min masifa ba, ki fita ki ban wuri na ji da masifa ɗaya bayan ɗinkin nan a karye nake wallahi." Fitowa ta yi tana ta mamakin abin da ya faru. Ta ya za a yi hukuma ta ba mai laifi kariya? Wane irin abu ne haka? Ba ƙaramar makara ce ba, ta amma tunanin abin da ya faru ya fi ɗaure mata kai. Sannu a hankali yake wa kansa allura, yana yi yana fatan samun abin da yake so. A hankali ya gama ɗura wa jijiyarsa ruwan allura da yake fari tas cikin sirinji. Bayan ya kammala tsaf, sai ya fara jin kansa yana masa nauyi. Take idansa suka yi mutsi-mutsi, ya soma lankwasa kansa, yana jin kamar idanunsa za su fito waje. Suna masa yaji. A haka dai ya kunna sigari ya kishin gida, yana ba sama hayaki, yana jin yadda jikinsa ke son bijirewa aikin allurar. Wayarsa ce ta fara vibrating, sai ya mika hannu ya ɗauko ta ya duba, yana zaton ko a cikin yaransa ne. To sai dai ya ga private number ce. Har zai ki ɗagawa, sai kuma ya ɗaga ya saka a kunnensa, tama bai yi magana ba. Daga cikin wayar sai aka ce, "Me yasa baka gajiya da neman magana ne? A wannan karo ma sai da ka sa na yi abin da na goge ɓarnar da kai. Ya kamata ka nutsu, Aminu." Ya saki hayaƙi tare da ɗan kaɗa tokar da sigarin ta tara. Sannan sai ya ce, "Waye kai? Waye ya sa ka?" Mutumin ya yi dariya ya ce, "Mutum mai baka kariya domin cimma nasa muradin. Ya kamata ka sauƙaƙa min aiki, ka daina aikata abubuwan da su dinga barin trace a kanka. Ka yi muguwar kasadar ƙoƙarin cimma burinka da mutum irina. Kar ka manta, Viper ake min lakabi da shi, macijin da ya fi kowanne haɗari. Idan ka bari na sare ka, ka gama yawo." Yana gama maganar sai ya cillar da wayar, ya ɓata fuska kamar ya fashe da kuka. Cikin fusata ya ce, "Ni again? Wani yana amfani da ni? Impossible. Zan watsa dafi na inda ya dace da inda bai dace ba, sai na tabbatar da danganawa ga kunyar ƙarshe, ko da ku za yi butuwar kasko." Ya yunƙura da nufin ya tashi tsaye, ta ma sai ya kasa sarrafa gangar jikinsa. Hakan sai ya tilasta masa komawa ya nemi wuri ya kwanta. Dai da irin faɗan da Sumayya ta sha wurin aiki a kan makara bai dame ta ba, jikinta sai tsuma yake, saboda ta zo da rahotanni masu mahimmanci da ɗaukar hankali. Ofishin shugaban sashen labarai ta je, ta shiga da sallama. Matar ta ɗago ta ansa mata da ƙyar, ta karewa Sumayya kallo ta ce, "Yanzu ne lokacin shigowa aiki ko? Gaba ɗaya yaran yanzu ba kwa ɗaukar aiki da muhimmanci, ko da yake karatun ma ba wani abin kirki kuka yi ba, duk da sata ansa kuke gamawa. Ki shiga hankalinki kafin in kai maganan nan wurin MD." Sumayya ta risina ta ce, "Afuwan anti, insha Allah ba zan sake ba. Na samu wasu rahotanni ne masu muhimmanci, shine na tsaya a hanya, shi yasa ma na makara. Na kawo miki ne a tantance ko za a saka sa news." A yamutse sai matar ta ce, "Na menene?" Cikin farin ciki da jin ƙwarin gwiwa ta yi abin arziki, sai ta fara da gaya mata abin da ya faru a asibiti. To amma matar sai cewa ta yi, "Amma baki da hankali ko? Ta yaya za mu saka wannan shirman a news? Anti, ai a rahotanni ko a janyo hankalin hukuma." "Dalla yi min shiru, business ake yi a nan. Ke fa iya yinki da rawar kanki ya miki yawa Sumayya. Me hujjar mu idan aka tsiye mu cewa hukuma na ɓoye mai laifi?" Sumayya ta ce, "Wallahi a gabana aka yi, mutumin yana nan a emergency. Kin ga, idan baki da abin faɗa, fita, ina da abin yi."
Sumayya ta yi ya ƙoƙarinta ta danna abin da yake taso mata na fushi, ta ce, "To shikenan, sai kuma akwai abin da na gani ina kan hanyar tahowa na. A nan wajen gari an tsinci gawar yaro, an cire masa wasu sassan jikinsa." Almara kenan, wa zai yarda da wannan zancen? Ba zance ba ne ba. Na yi recording ɗin maganar wasu daga mutanen da suka fara cin karo da abin. Sumayya, ba irin waɗannan labaran muke buƙata ba, don Allah. Jeki, su Murtala sun fita neman rahotanni. Ki dinga kawo sensitive abubuwa. Sumayya ji ta yi wata irin ashar na kai komo a wuyanta da take ƙoƙarin narkawa matan nan. Ta rasa abin da ta yi mata, haka kurun ta tsane. Ta rasa abin da ta yi mata, haka kurun ta tsane ta. Ta yi ta kyararta kuma ba ta son ta ga ta yi wani abu na ci gaba. Sumayya ta fice daga ofis ɗin kamar ta yi kuka, sai ta koma reception ta nemi wuri ta zauna. Ba uwar da ta tsinana a aikin yau, tunda head of news department ta mata wulaƙanci. To kasancewar makara ta je ya sanya lokaci ya yi gudu. Lawisa, wato head of news ɗin, sai ta dinga shiga tana fita, tana kaiwa tana komowa. Idan ta kalli inda Sumayya take sai ta haɗa rai. Wannan karo bayan ta fita, a tare suka shigo da manajan darakta. Sai karairaya take masa, tun da ya shigo ma'aikata suke ta gaishe shi. Banda Sumayya da ɓacin rai ya saka ta cika ta batse. Sai da ya gyara murya kana sai ce, "Wannan ba sabuwar staff ɗinmu ba ce? Ya na ganki a nan? Wani department aka kai ki ne?" Lawisa sai ta yi carab ta ce, "Sir, ba ta da ƙwarewar aiki ne har yanzu. Ana ɗan nunnuna mata aiki ne kafin ta gama gogewa." Ya ce, "Ok, babu laifi." Sumayya kamar ta kwaɗa wa Lawisa mari a fuskarta da ta sha uban bleaching. Sumayya kamar ta kwaɗa wa Lawisa mari a fuskarta da ta sha uban bleaching, duk ta yi taruwar jini. Ta daure ta gaida MD, sannan sai suka wuce gaba. Tsaki Sumayya ta ja tana duba wayarta. To sai dai jin sallaman Nabila a reception sai sanya ta ɗago da sauri tare da ansa mata. "Ya na ganki a nan?" Nabila ta ce, "Ke baki iya karrama baƙo ba ko?" Ta tsaya suka gaisa da admin ɗin da ke reception, sannan sai ta ƙarasa kusa da Sumayya ta zauna. "Arfa, ya na ganki yanzu ne? Lokacin tashi daga aiki bai ba. Ke ma ya na ganki a nan kamar mara galihu? Ke baki da ofisin da zaki zauna ne? Ki zo can ban mu ki ga ofishin da aka bani hajiya, kamar wata sarauniya." Sumayya ta ce, "Eh, ofishin da baki damu da aiki ba ko? Sai sun da ke gadin can ba tukuna." Nabila ta yi dariya ta ce, "Kin san wani abu? Wai nan aike na aka yi. Zan je na lallaɓa na zo da wata mata ko in tattauna da ita, sannan in je Shagari Film zan haɗu da wani lauya, kuma ni wallahi kaina ciwo yake yi." Sumayya ta kalle ta ta ce, "Ba za ki ba kenan? Ai faɗa ma ɓata baki ne Sumayya. Wurin nan naku mai kyau, tashi ki raka ni na shiga na zaga." Da ya ran Sumayya babu daɗi, ta maganin Nabila sai ya sanya ta jin sanyin zuciyarta. Suka shiga zazzagawa ta kai ta newsroom, sai dai suna buɗewa sai suka tarar da MD da Lawisa a ciki suna aiki. Sumayya ta risina ta ce, "I'm sorry sir, ban san kuna ciki ba. Arfa, mu je ki ga." "A tsaya mana ta ganan ɗin." Nabila ta shiga cikin fara'a ta ce, "Yallaɓai, ina wuni?" Shi ma cikin fara'a sai ce, "Lafiya ƙalau, ya kike?" "Lafiya lau sir, ina fata ba zan takura muku ba. Ina son sanin abubuwan da ban sani ba a rayuwata, musamman wanda ba field ɗina ba. Sister, ina wuni?" Ta yi maganar tana kallon Lawisa wacce ta yi bala'in haɗa rai. Lawisa ta takura wa Sumayya ne saboda tana ganin yar gayu ce, ga ta baka amma bakinta mai kyau, ga ƙwazo, tana gudun ta ƙwace mata matsayinta. Kuma ita bazawara ce. A da a wurin babu wanda ya kai ta gayu a wurin, ta amma yanzu Sumayya ta fita. Yanzu kuma ga Nabila, ita da take da hasken fata ma sosai. Nabila bata san Lawisa ta ansa ko bata ansa ba. Sai ta ja kujera ta zauna tana wa MD tambayoyi akan abubuwan da suke cikin newsroom ɗin. Lawisa ta kulu ta dinga hararan Nabila, to amma ko a jikinta.
Ita kanta Sumayya sai da haushi ya kama ta abin da Nabilan take yi. Nabila ta ce, "Yallaɓai, ko za ka saka min lambar ka? Idan wani abu ya kama na aiki zan iya taimakawa. I am Barrister Nabila Yusuf." Ya ce, "Wow, what a very young and beautiful barrister. Kin zama lauya da ƙananan shekaru." Sai ya karɓi wayan Nabila ya saka mata lambarsa, ta tashi ta yi musu sallama. Sumayya kamar ta bindiga, suna fita sai ta dinga ɗura wa Nabila ashar akan abin da ta yi, tare da gaya mata alaƙar Lawisa da kuma MD. Nabila ta ce, "Sumayya, da Allah karki ɓoye min, idan yana da kuɗi in ci rabona, na ga zai yi son mata." Ganin Nabila na neman mayar da ita mahaukaciya, sai ta canja maganar. "Ke kin san menene? Wai ni zan kai rahoto har kashi 2, sakaryar matan nan ta ce ba za a saka ba? Wai ba sa buƙatar irin wannan labarin? MD kuma ya zo ya tambayi me nake yi a reception ba na aiki, wai sai ta ce ban iya aiki ba. Na rasa uban da na tsare mata ta tsane ni. Dama ni na samu damar da ake baki a wurin aiki. In yi wata 6 ina aiki a wurin, wai ban iya aiki ba." Da yake kwanan nan ya dawo daga ƙaro karatu, tun da aka ɗauke mu ya tafi. Maimakon Nabila ta tausaya mata, sai ta hau dariya. "Ai kawai ki fara soyayya da MD ko ta bala'i, shine za ki rama." Sai da ta ga Sumayya ta yi fushi, sannan sai ta ce, "Sorry my Sumi, maganar gaskiya babu daɗi, kuma kishi take da ke, kuma tana ƙoƙarin kare abin da take so, shikenan." Idan Sumayya sai ya tara hawaye, ta ce, "Sai kuma ta dinga daƙile na harkar aiki na, ta min adalci kenan." Nan ta ba wa Nabila labarin abin da ya faru daga fitowarta daga gida zuwa yanzu. Nabila ta ce, "Na shiga uku Sumayya, me ƙasar mu take son zama ne? A zahiri ana nuna wa mutane ana neman mai laifi, a baɗini kuma hukuma na ɓoye shi. Duk yadda ake fama da daba da masu ƙwace a garin nan, turƙa shi. Ana maganin ƙaba, kai yana daɗa kumbura. Ke baki san sunan wanda ya laifin ba?" Sumayya ta girgiza kai ta ce, "Ban sani ba, bai faɗa ba, korata ma suka yi." Mu ƙarasa mu tari Napep mu je asibitin mu tattauna da shi mutumin. Ni kin san bana tsoron a mutu ko a rai. Sannan zan je in sami Yaya Nasir ne masa magana wannan, ai abin kunya ne. Sumayya ta girgiza kai ta ce, "A'a, na tsorata da kashedin da aka yi mana. A bazancen kawai, ban san suwaye mutanen ba." Nabila ta ce, "Wallahi sai mun je. Akwai wata shashasha da ta isa ta hana ki ci gaba a rayuwa? Idan ma ba a saka a rediyo ba, sai mu kwatsa a media. Yana da mabiya sosai a social media, sai a yi duk wacce za a yi. Nabila, abin da kika yi is too risky. Mutanen nan da gaske suke, they mean what they said. Kar ki jefa ma matsala." Nabila ta ce, "Karatunki ya tashi a banza kenan Sumayya. Idan ki hadda hawaye saboda takaici. Wasu lokutan kin faye sokanci Sumayya. Da ni ce, da tuni na ci buhun ubanta." Sumayya ta ce, "Ni ce sokuwa ko? Na gode. Amma ni ba zan iya kasadar da kike yi ba rasa aiki na. But wait, mu je in raka ki inda aka aike ki mana." Nabila ta ce, "Wa? Dab! Tuni na kira MD na bashi uzuri. Dama Barista Habib ne ya aike ni. Yadda wannan mata ta wurinku take, lawashi ko lotion take, to haka shi ma yake min, baya ƙaunata." "A'a, naki ya sha bamban da nawa Nabila. Shi taimakon ki yake yayi." Nabila ta kwaɓa fuska ta ce, "Ke, idan fa kika ga ina zaƙewa a aikin nan, wanda za a kare bashi da gaskiya ne. MD zan saka ya canja min team daga su Barista Habib. Na Barista Bashir nake so. Wata zazzafar shari'a za su kara. Shari'ar manya ce akan kuɗi. Zuwa zan yi in sha kallo, kuma an ce akwai yiwuwar na haɗu da masoyiyata kwanan nan." Sumayya ta ce, "Wa kenan?" "Anti Naja'atu Bunkure mana. Kin san I'm die hard fan of that woman. Barista Naja'atu duniya ce. Ga gayu malam, harshen ta akwai turanci. Kamar wadda aka haifa a Royal Palace ɗin Elizabeth." Sumayya ta yi tsaki ta ce, "Aikin banza 'yar wahala. Ita ta zama abin da za ta zama a harkar aiki, har tana burge ki. Ke kuma kina zaune kina shashanci. Wallahi ƙarshe ki koma 'yar ɗaukar jakarta." Nabila ta ce, "Kar uba, degree holder in yi dakon jaka, kin ci mutunci na fa."
To masu sauraro, nan ne ƙarshen kashi na huɗu, sai a biyo mu kashi na biyar in Allah ya yarda don jin ci gaban wannan littafi.